Yana yaƙi, yana imani, yana a sallah, ya gashe ruku'u, gashe sujjada, saboda girman sallah a wurin Allah. To don haka shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya rufe wannan ƙarshen wannan aya cewa wahum ala salatihim yuhafizuna. Lalle su a bisa sallar su masu tsarewa ne, ko ku ce masu kushu'i ne, masu tsayawa su kula da ita akan lokacinta, su ba da ita yadda Allah ya yi umarni a baya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mu. Jiya mun ɗan yi magana akan abubuwan nan da suke faruwa. To daga ƙarshe dai na san mutane ana ta bibiya yadda abubuwan suke kasancewa bayan hare-hare da wanda an fara wannan yaƙi na cacan baki tun a watan Julai ko na waccan shekara. Har yanzu gashi an fara ruwan wuta tsakanin ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran da za a ce Isra'il da Amerika haɗin gwiwa. Kuma jiya, iya jiya kawai ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran mun faɗa sun rusa base-base na ƙasar Amerika da suke ƙasashen Gulf nan yammacin wannan, me ake cewa, Gabas ta Tsakiya, da Bahrain da Qatar da Kuwait da Saudi Arabia da kuma sai ina guda biyar ne. Duk sai da su ƙasashenmu kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. Wasu kuma fashin baki ma suke akan matsala da za a shiga a duniya, musamman kan tattalin arziki. Saboda ita Iran yanzu ta nan ake wucewa da duk man duniya da ake fita da shi, ta wajejensa ake wucewa. To yanzu sun rufe hanya. To yanzu ko da yaushe mai zai iya tashin goron zabo, zai iya yin tsada a duniya. Saboda kaga yanzu idan muka za a yi lissafi kawai a iya jiya asarar da aka yi ba ƙananan kuɗi aka yi asara ba. Ko rashin zirga-zirga na jirage za ka ƙirga jiragen da suka fasa tashi a jiya kawai. Tattalin arziki ya motsa, ya yi rauni. Ballantana a ce kuma za a ci gaba da wannan musayar wuta zuwa wani lokaci, tunda ai ita yanzu Iran sun sanar za su ci gaba da zaman jimami na kwana 40 akan mutuwar wannan jagora. To don haka mu ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, Allah ya kare ta, Allah ya ba mu aminci. Ɗan uwanmu da suke Gusau, Zamfara, Maiduguri, Katsina da sauran ƙasashe da suke fama da rashin tsaro, Allah ya kawo musu ɗauki. Shugabanni da suke zaluntar mu, suna gani ana cutar da 'yan uwanmu sun yi shiru, Allah ya maganin su. Duk wanda yake da hannu a irin wannan cutarwa da ake mana, ake cutar da 'yan uwanmu, Allah ya maganin su. Allah ya gaggauta maganin su. Allah ya ɗauke musu, Allah ya kawo mana aminci a ƙasarmu baki ɗaya. Wasu na ganin kawai dabarar yaƙi ne na ƙasar Iran, saboda ita Amerika ko kuma Isra'ila target ɗinsu kusan da shi Ayatullahi Al-Khamenei da irinsu irinsu da shugaban tsaro na ƙasar da wani sai waɗanda dai aka yi announcing su biyar sun rasu a wannan hari da ita Amerika ta kai a ƙasar Iran ɗin. To abin da su sun ƙara a naɗa wani wakili kamar a matsayin muƙaddashi wanda zai ci gaba da jagoranci, saboda ita Iran suna da wani tsari. Suna ganin cewa ba za a yi musulunci ba sai ƙarƙashin jagora, sai da jagoran musulunci. To kuma kun san suna da tsari kamar yadda yake a cikin Shi'a cewa akwai imamai guda 12, ko kuma akwai ma a musulunci imamai guda 12 kamar yadda Annabi alaihi salam ya faɗa. To suna ganin cewa tunda imami na ƙarshe bai bayyana ba, shine Imamul Mahdi al-Muntazir, bai bayyana ba, to musulmi dole su zaɓa wa kansu wani jagora. Sai suka yi wani tsari da suke cewa alwaliyul faqih. Sai an zaɓi wani malami wanda zai zama shine ƙudwa, shine abun koyi ga musulmi, ƙarƙashinsa za a yi musulunci. To shi yasa suke da tsari na shi Khomeini shine jagoran musulmi, wanda hatta shugaban ƙasar yana ƙarƙashinsa.
Sai da suka ga wannan gabar da aka zo, sai suka ƙaddamar da wakilinsa na biyu a wasu na ganin kawai dabarar yaƙi ne na ƙasar Iran, saboda ita Amerika ko kuma Isra'ila target ɗinsu kusan da shi Ayatullahi Al-Khamenei da irinsu da shugaban tsaro na ƙasar da wani sai waɗanda dai aka yi announcing su biyar sun rasu a wannan hari da ita Amerika ta kai a ƙasar Iran ɗin. To abin da su sun ƙara a naɗa wani wakili kamar a matsayin muƙaddashi wanda zai ci gaba da jagoranci, saboda ita Iran suna da wani tsari, suna ganin cewa ba za a yi musulunci ba sai ƙarƙashin jagora, sai da jagoran musulunci. To kuma kun san suna da tsari kamar yadda yake a cikin Shi'a cewa akwai imamai guda 12, ko kuma akwai ma a musulunci imamai guda 12 kamar yadda Annabi alaihi salam ya faɗa. To suna ganin cewa tunda imami na ƙarshe bai bayyana ba, shine Imamul Mahdi al-Muntazir bai bayyana ba, to musulmi dole su zaɓa wa kansu wani jagora. Sai suka yi wani tsari da suke cewa alwaliyul faqih, sai an zaɓi wani malami wanda zai zama shine ƙudwa, shine abun koyi ga musulmi, ƙarƙashinsa za a yi musulunci. To shi yasa suke da tsari na shi Khomeini shine jagoran musulmi, wanda hatta shugaban ƙasar yana ƙarƙashinsa. To sai da suka ga wannan gabar da aka zo, sai suka ƙaddamar da wakilinsa na biyu a ta sallah. In ka ɗago sai ka daidaita kana tsaye, haka idan kai sujjada sai ka daidaita kana mai sujjada. Haka duk Annabi alaihi salam ya suranta masa yadda zai sallah gaba ɗaya. Haka Annabi alaihi salam ya suranta masa yadda zai sallah, ya cika rukunanta, ya ba da ita yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni a baya. Kuma za ka samu a cikin sahabban Annabi alaihi salam akwai waɗanda aka shaida da yawan ibada, suna yin ƙiyamun laili, suna yin salloli na nafilfili. Saboda mai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarta Annabi alaihi salam ya ce wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Annabi alaihi salam duk dare sai ya yi sallah raka'a 13, duk daren duniya sai ya yi wannan. Su ne sallolin da muke yi da azumi, idan azumi ya wuce kuma shi kenan. Amma a shari'a abin da Allah ya fi so, idan raka'a uku za ka iya yi, ya fi ma sauƙi da a ce na ɗau raka'a 13 zan dinga yi, in zo in fara in sare. Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Allah ya fi so ka dawwama kana aikin alkhairi idan ka fara. Misali in ce ka ce haka dinga kawai shafa'i da wuturi. Bayan an gama salloli ko farkon dare ba ta